Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina muku fatan alkhairi Pioneers. Duba da muhimman lamura da suka ta'allaku da security circle wanda da buƙatuwar kowane pioneer ya san su don tseratar da Pi coins ɗinsa. Wannan bidiyo ya ƙunshi waɗannan batu. Misali, menene security circle? Hikimar ko manufar security circle? Gargaɗi ko tunasarwa game da shi, amfaninsa, sai kuma yadda za ka saita security circle ɗinka. Kai tsaye bari mu fara da abu na farko, wato menene shi kansa security circle yake nufi? Security circle, ko na ce da'irar tsaro kenan da Hausa, yana nufin rukuni ne na amintattu ko kuma yardaddun mutane guda uku zuwa biyar da kowane mambobi na Pi Network suka gina. Sai abu na biyu, hikimar ko manufar security circle ita ce, Pi Network sun fitar da tsarin security circle ne domin daƙile ayyukan zamba ko ha'inci a asusun kowane memba na Pi. Wannan tsarin na Pi Network, wato security circle, zai wanzu ne domin sanya tsaro mai ƙarfi a asusun Pioneers maimakon sauran coins kamar Bitcoin da suke amfani da salon nasu tsarin wanda ya sha bamban da na Pi Network. Abu na uku, gargaɗi tare da nusarwa game da security circle. Akwai waɗanda da dama sun riga da sun cike security circle ɗinsu 100%, sai dai kuskuren a nan shine akwai waɗanda kawai sun zaɓi lambobi ne a contact ɗinsu ne randomly ba tare da sun gamsu da aminci da yarda waɗannan da suka sanya su a cikin da'irar tsaronsu ba. To mu sani ba kowa ba ne ya cancanta ya kasance a da'irar tsaronmu ba, face wanda muka aminta da shi, don gujewa fuskantar ƙalubale a nan gaba. Don haka ina bai wa 'yan uwa Pioneer shawara da kowa ya koma asusunsa ya updating na mutanen da ya cike a security circle ɗinsa. Ma'ana ya tabbatar su waye ya sanya su a da'irar tsaronsa, sun cancanta, mutanen da ya aminta ne da su ko akasin haka. Shin ya yarda da amincin su? Muna da dama da zamu iya canzawa ko goge duk wanda muka sanya a baya mu sauya da waninsu. Sai abu na huɗu, amfanin security circle ga Pioneer. Security circle yana taimakawa Pioneer ta fuska guda biyu. Fuska ta farko, yana ƙara boosting na mining na Pi coins, wanda kana samun boosting na 0.024 idan ka cike shi ya zama 100%. Sai fuska ta biyu, yana taimakawa Pioneer wajen dawo masa da asusunsa da scammers suka ƙwace. A halin yanzu, 'yan damfara da mazambata hankalinsu bai wayoyi kanmu ba, sakamakon ba ƙaddamar da Pi coins an fara sayar da siyarwa da shi ba. To duk ranar da aka rashin sa aka yi hacking na account ɗin mutum, to waɗannan mutanen da ka sanya a security circle ɗinka su za su taimaka maka wajen dawo maka da asusun da aka ƙwace maka na Pi Network. Sai abu na ƙarshe, yadda za mu saita security circle ɗinmu na Pi Network. Inda za mu shiga mu saita security circle ɗinmu shine za mu yi clicking a nan wajen. Idan muka yi clicking, zai buɗe mana. Wanda bai taɓa saita security circle ɗinsa ba, ba zai ga duka wannan lambobin a nan ba. Duk wannan rubutun ba zai gan shi a nan ba. Zai ga wajen ne empty, shi kuma nan wajen zai gan shi da jan kala, ma'ana ana buƙatar ka sanya security ɗinka don ka ƙarfafa account ɗinka. To abin da mu za mu yi a nan shine, farko idan muka kalli ƙasa za mu lura da akwatuna guda biyu. Ga akwati ta farko, suka ce "Add an existing Pi user", ma'ana wannan duk wanda ka shiga nan ka gani sun riga sun ware maka waɗanda daman tun wuri sun riga sun yi rijista da Pi Network sun fara. To a ciki kai tsaye zaka iya shiga ka zaɓi wanda ka yarda da su, ka aminta da amincin su, ka zaɓa a matsayin waɗanda za su zama a security circle ɗinka. Sai akwati ta biyu a nan inda suka sa "Add from contact", su kuma wanda an gwamutsa da wanda suka rijista Pi Network da wanda ba su ba gaba ɗaya, duk ragowar contact ɗinka in ka shiga za ka zaɓa. To abin da suke nufi, idan a nan ma misali a nan baka samu wanda kake so ba, wanda suka ware wanda sun riga sun yi rijista Pi Network, to za ka iya shiga ta nan "Add from contact". Idan ma mutum bai rijista ba, to a nan mafitar da za ka yi sai dai baka tura mai link idan ya yi rijista, sannan ka sanya shi a security circle ɗinka. Abin da nake nufi a nan shine, bayan ka duba a "Add an existing Pi user", ka duba ka kwata-kwata babu wanda ka aminta da su wanda sun riga sun yi rijista Pi Network, ba abu waɗanda ka aminta da yardar su wanda zaka iya sanya a security circle ɗinka, to sai dai ka je akwati ta biyu inda suka sa "Add from contact", sai ka lalubo wanda ka yarda da amincin su, wanda za su idan kai clicking akan mutum, idan ya rijista su ce maka wannan is seem to be a member of Pi, to kawai sai ka clicking. Idan bai rijista da Pi ba, za su ce maka is not a member of Pi. To ka kenan za ka yi inviting ɗinsa har sai ya zama member na Pi, sannan ya yi verify na lambar wayarsa. Sannan mu lura da wani abu wajen zaɓar mutane. Ko da ka san mutum ya yi rijista Pi Network, idan har farko daman ba da lambar waya ya verify ba, to ba za ka iya sanya shi a existing user ba. Pi ba za su iya gano ya rijista da Pi Network ba saboda ba da lambar waya ya yi rijista ba. Ka san akwai wanda kawai suna zuwa da Facebook suke rijista, continue suke karasa rijista su, ma'ana ba sa amfani da lambar waya wajen rijista. To irin waɗannan mutane kwata-kwata ba ma za ka gansu akan an existing Pi user ɗinka ba, saboda Pi bai san da zaman su ba, ma'ana saboda ba su yi amfani da lambar wayar su wajen rijista ba. Shi sa ake ba da shawara in za ka yi rijista, ka yi amfani da lambar wayarka. In ya so daga baya sai ka verify na Facebook ɗinka, hakan zai fi. To misali bari na nuna mana yadda za mu yi adding sannan da za mu cire. Farko kai clicking a nan, in kai clicking "Add an existing user", ma'ana wanda Pi suka riga suka ware ma sun yi register Pi Network, idan ka shiga za su jero maka gaba ɗaya waɗanda a contact ɗinka suka riga suka yi register Pi Network. A nan da ko ga yayi tick, Inda kuka ga an yi alamar tick ɗin nan, duk yana mana representing an riga an yi adding ɗinsu ne a matsayin security circle, ma'ana sun kasance a cikin da'irar tsaro na wannan account ɗin. Kai misali da zaka zo yanzu zaka yi adding a matsayin sabon wanda zaka yi adding na Pi security circle ɗinka, to zaka fara bibiyar sunayen mutanen ne. Na ga wane, na ga wane, na ga wane. Eh, wannan na aminta da yaddarsa, to bari na sanya shi a security circle ɗina. Kawai a gaban sunansa zaka ga nan inda aka sa add, sai ka clicking. Kana clicking, shikenan, ya zama ɗaya daga cikin da'irar ka na tsaro. Gashi yanzu yayi good in muka lura kenan. To sannan kana son ƙara wani, kawai nan inda suka sa add ɗin nan shi zaka yi clicking, sai ka yi adding ɗinsa. Zaka ga yayi wannan mark ɗin, yayi good. Sannan in zaka ƙara sa wani ma again. To wannan shine hanyar da zaka sanya security circle ɗinka wanda Pi Network suka riga suka ware maka su a lambobin wayarka. Sannan idan kuma ya zamana a ce yanzu kake so zaka yi update, ma'ana bayan ka kalli bidiyon nan kana buƙatar zaka gyara, ka cire wani ka sanya wani, to simple abin da zaka yi shine zaka iya zuwa nan ka ƙara zaɓar wanda kake so ka zaɓa. Misali, a bayan waɗannan da ka sa, sai ka ga wannan wanda ka sa bai maka ba. To abin da zaka yi, sai ka zo ka wari waɗanda ka yarda da amincin nasu. Ka wari mutum ɗaya, biyu, uku, adadin wanda kake so. Wanda daman ba mu da iya adadi, amma iya abin da su Pi suke buƙata ya kasance sun kai mutum biyar, shine maximum abin da Pi suka ware zaka sa ya kai mutum biyar. Amma dan ya wuce mutum biyar baka da matsala, ya danganta da ra'ayin mutum. Sannan kuma iya contribution din da zaka samu ko kuma iya tagomashin da mutum zai samu wajen increasing din boosting ɗinsa na haƙar Pi, iya wannan mutum biyar ɗin ya taƙaita. Ma'ana ko da ka ƙara sama da mutum biyar, to wannan fa sama da mutum biyar ɗin da ka ƙara ba zai yi tasiri wajen ƙara haka ba. Kamar wani zai ce, ai in dai za su ƙara maka mining, bari na ta sanya mutane da yawa. A'a, iya wannan mutane biyar ɗin suna gama cika, to ko mutum nawa ka sa kuma ba za su su kuma waɗancan mutanen ba za su yi tasiri wajen ƙaruwar boosting ɗinka na mining na Pi Network ba. Idan ka tashi zaka updating, cire wanda kake so ka cire ko kuma musanya wanda kake so ka musanya. Mun nuna yadda zaka yi adding. To yadda zaka cire, ga nan wajen inda suka nuna alamar kwandon shara, deleting. To nan kana da damar da zaka cire duk wanda kake so ka cire a cikin jerin wannan mutanen. Simple abin da zaka kai clicking akan wannan delete din. In kai clicking akan sa, zai ce maka "Remove from security circle. Ka yadda? Do you want to remove wane wane from your security circle?" Idan ka yadda, kawai sai ka clicking akan remove. Shikenan, zaka ga wanan ya fita daga cikin security circle ɗinka. Sannan kana son ka sake cire wani, zaka clicking a alamar delete ɗin nan, ka ce remove. Zaka iya cire duk adadin da kake so ka cire, sannan kuma zaka ƙara duk adadin da kake so ka ƙara. Misali ne nake ba mu. Wannan shine abin da ya kamata mu sani game da security circle. Sannan idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka sanar da mu ta hanyar danna mana alamar like na ɗan yatsa da ke ƙasan bidiyon nan. Sannan a daure a sharing ɗin bidiyon ga 'yan uwa su masu amfana. Ga mai tambaya, ƙarin haske ko kuma gyaran kuskure ga abin da ya faru a wannan bidiyo, zai iya ajiyewa a comment section domin mu samu damar isa gare shi. Mun gode, a saka da alkhairi. See you in our next video. Bye.